Masu kallo da sauraron mu, barkanmu da wannan lokaci da za mu kawo muku takaitattun labaran duniya tare da ni Basira Sabo na Dabo. Ƙungiyar ƙasashe masu arzikin man fetur ta OPEC ta ce duk da raguwar fitar da mai da aka samu a Najeriya, har yanzu ƙasar ce tafi kowace ƙasa yawan fitar da mai a Afirka. A cikin rahotanni na wata-wata da ta fitar a ranar Litinin, ƙungiyar ta OPEC ta ce fitar da ɗanyen mai daga Najeriya ya ragu zuwa ganga miliyan 1.45 a kullum a watan Mayu daga ganga miliyan 1.48 da aka samu a watan da ya gabata. Rahoton ya bayyana cewa duk da wannan raguwar, Najeriya ta ci gaba da zama ƙasa kan gaba a yawan fitar da ɗanyen mai a nahiyar Afirka, inda ta zarce ƙasashen Libya da Algeria da Congo. OPEC ta ce ta samu waɗannan alƙaluma ne daga bayanan da ƙasashe suka bayar kai tsaye. OPEC ta ƙara da cewa alƙaluman da aka samu ya nuna cewa Najeriya ta fitar da ganga miliyan 1.55 a kullum a watan Mayu, wanda ya ƙaru daga ganga miliyan 1.52 da aka samu a watan Afrilu. Hukumar mai yaƙi da masu yi wa tattalin arzikin Najeriya ta'annati EFCC ta ce ta gano wata sabuwar dabarar satar kuɗi da wasu 'yan siyasa ke amfani da ita a yanzu ta hanyar amfani da 'yan damfara waɗanda aka fi sani da 'yan Yahoo a faɗin ƙasar. Shugaban EFCC Ola Olukayode ne ya yi wannan furuci a yayin ganawa da manema labarai a hedkwatar hukumar da ke Abuja a jiya Litinin. Olukayode, wanda ya ce waɗannan matasa 'yan Yahoo da suka zubar da kiman Najeriya idon duniya, sun kuma faɗa dumu-dumu ta'adar nan ta garkuwa da mutane domin kuɗin fansa. Ya bayyana cewa ƙaurin suna da 'yan Yahoo suka yi a matsayin miyagu sun shafa wa kowane ɗan Najeriya baƙin fenti, duk da inda suka shiga ake ɗari-ɗari da su a matsayin masu laifi. Shugaban na EFCC ya ce a yanzu da zarar miyagun 'yan siyasa sun samu damar yin ruf da ciki a kan dukiyar ƙasa, sukan haɗa kai da wasu matasan 'yan Yahoo Yahoo su ɓoye kuɗaɗen a cikin wani asusun yanar gizo-gizo da ake kira da wallet. So a nan kuma rikicin jihar Benue na ci gaba da ɗaukar hankali a cikin Najeriya, musamman yadda matsalar ke ci gaba da haddasa asarar rayuka da dukiyoyi masu yawa. Jihar Benue, wanda ke tsakiyar Najeriya, ta kasance kan gaba a jihohin da ke fama da matsalar tsaro a faɗin ƙasar. Sau da yawa akan alakanta rikicin jihar da addini ko ƙabilanci. To amma shugaban ƙungiyar kare haƙƙin bil'adama ta Amnesty International a Najeriya, Malam Isa Sunusi, ya ce rikicin jihar ba shi da alaƙa da addini kamar yadda ake bayyanawa. Ƙungiyar mu ta sha gudanar da bincike masu yawa kan rikicin jihar, kuma abin da muka gano shine rikicin ba shi da alaƙa da addini ko ƙabilanci ko kaɗan, in ji Malam Isa Sunusi. To a ƙetare kuwa, ma'aikatar lafiyar Isra'ila ta bayyana cewa mutum 154 ne aka kai asibitocin Isra'ila tun daga daren jiya sakamakon hare-haren Iran da ta kai. Cikin waɗanda aka kai asibiti, an ce guda huɗu na cikin matsanancin hali, guda 130 na cikin rauni mai sauƙi, 15 kuwa ana ci gaba da tantance su, yayin da biyar ke karɓar kulawa saboda tashin hankali. A sabon bayanin da ta fitar, ma'aikatar lafiyar Iran ta ce aƙalla mutum 224 ne suka rasa rayukansu, fiye da 1,020 kuma sun jikkata sakamakon hare-haren jirgin saman Isra'ila tun daga ranar Juma'a. To sai dai Isra'ila ta bayyana cewa akalla mutane 24 ne suka mutu sanadiyar hare-haren Iran a cikin wannan lokaci. Kafafen yada labarai ta gwamnatin Iran sun ce an kafa hedikwata ta musamman domin rarraba kayayyakin amfani masu muhimmanci. Kafar yada labarai ta Tasnim ta bayyana cewa an kafa hedikwatar Shahid Salami, wacce ke haɗa kai da ma'aikatar noma ta Iran da kuma ƙungiyar 'yar kasuwa, don tabbatar da cewa ba a samu matsala wajen rarraba man fetur da shinkafa ba. Tasnim ta ruwaito cewa babu wata matsala wajen rarraba kayayyakin amfani, musamman kamar burodi da fulawa. A wani labarin kuwa, ministan harkokin wajen ƙasar Iran Abbas Araghchi ya yi magana ta wayar tarho da ministan harkokin wajen wasu ƙasashe uku na Turai, kamar yadda kafafen yada labarai na Iran suka ruwaito. Ministan ya buƙaci Turai ta yi Allah wadai da hare-haren Isra'ila ke kaiwa ƙasar, kamar yadda rahoton ya bayyana. Araghchi ya ce harin da aka kai wa ƙasarsa na nuni da koma baya mafi muni ga tsarin diflomasiyya, kuma ya yi.
Kuma ya ci karo da goyon bayan da ƙasashen yamma ke nuna wa Isra'ila. To da wannan labari na ƙasan Isra'ila muka ka ƙarshen takaitattun labaran duniya na wannan lokaci. Kuma za ku iya samun wannan labaru da ma wasu labarun da dama a shafinmu na Facebook, Instagram, TikTok da ma X a JKD da JKD_. Basira Sabo na Dabo nake cewa mu kasance lafiya.